إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen suratul fajr. Yau insha Allahu za mu tashi a farkon suratul balad. Suratul balad sura ce makiya. Yana daga cikin manyan darussa da suratul balad take karantaswa girma da daraja da ɗaukaka da Allah ya ɗaukaka garin Makka da shi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suratul Balad ta yi magana game da an halicci ɗan adam ne a cikin wahala. Wadda ya fahimci rayuwa, ya fahimci addini, to rayuwar duniya takan zo mishi da sauƙi. Sauƙin kuwa saboda ya san tsarin da Ubangiji ya ajiye rayuwan a kanta. Idan aka ce wani shine mai kuɗin garinku, kar ka ɗauka wai ɗaki yake zuwa ya kunna AC ta bacci. A'a. Idan an ce wani shine mai kuɗin jiharku ko ƙasarku, kar ka ɗauka wai shi yakan je ya samu waje ne ya yi ta hutawa bacci. Wannan wani sai ya sha magani kafin ya yi. To wadda yake hankoro a rayuwar duniya, shi iya abin da yake buƙata shine ya kai zuwa ga wani mataki na hutu na dindindin. To rayuwar duniya ne bai fahimta ba. Wannan sai in mutum ya dace da gidan aljanna. To amma ita rayuwar duniya dama ce da Allah ya ba wa bawa ya riski dukkan alkhairan lahirarsa. Dama ce mutum ya riski alkhairan duniyarsa. Idan aka ce maka wannan babban likita ne, babban lauya ne, babban wane ne, ba wai zama yake yi ba. Amma dai aikinsa da lokacinsa dama ne na ya amfana, ya amfanar, wataƙila ya amfani hatta lahirarsa da wannan damar. Suratul Balad ta ja hankalin bayi game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su da shi.
Wadda duk wanda zai daga ido yana dubi zuwa ga ni'imomin da Allah ya mishi, to insha Allahu yakan samu birki da zai dinga yi wa kansa wajen butulce ma Allah. Suratul Balad ta yi magana game da abin da ya shafi taimakawa, tun daga marayu, miskinai, makusanta, domin dama ce da ake riskan alkhairan duniya da lahira da ita. Infaki, taimakawa. Duk lokacin da ka samu dama, to ya zama hannunka yana kaiwa zuwa ga marayu, yana kaiwa zuwa ga fakirai, zuwa ga miskinai, zuwa ga 'yan uwanka. Duka wannan dama ce. Ita dukiya da ka ganta dukiyar Allah ce. Kai wakili ne, ja'alakum mustakhlifina fihi, kai wakili ne. In ka duba shekarun baya ba a hannunka suke ba, so kuma haka zaka ajiye suka wuce ka tafi. To sai aka baka dama, tun da yanzu an baka wakilci a kansu, ka mora, ka amfanar, kuma a baka sakamako akan amfani. Sai kuma makoma na waɗanda suka yi imani da ayyukan alkhairi da kuma wadda suka bijire suka kafirce. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi hadhal balad, ay uqsimu bi hadhal balad. Wannan la mun yi bayani tun fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, irin su la uqsimu bi yawmil qiyama. La ce da take shiga kan rantsuwa li ta'kidil qasam. La uqsimu bi yawmil qiyama, ay uqsimu bi yawmil qiyama, rantsuwa ce mai nauyi. Allah ya ce uqsimu bi hadal balad, Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Shakundum kenan. Idan ka yi tafiye-tafiye amma tafiyarka har yau baka je Makka ba, baka je Madina ba, to akwai sauran tafiya a gabanka. Idan ka je Makka, ka shiga Madinatun Rasul, to duk inda baka je ba wani bai isa ma gori ya ce ai baka taba zuwa waje kaza ba, don ka je uwar inda ya je. Mansirat, idan mutum ya taso daga wata jiha ya ce zai zo Bauchi, da ya zo sai ya wuce wani ƙauye, amma a jihar Bauchi ne. Da ya gama kwanakinsa a ƙauyen sai ya koma, kaga ai Bauchi da sauransa. Amma idan ya tashi daga inda yake sai ya shigo babban birnin Bauchi, ko bai shiga wata ƙaramar hukuma ba, in ya koma ya zo Bauchi ko bai zo ba? Allah ya ce wa kadhalika auhayna.
كذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Allah ya ce haka nan kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka yi maka wahayin wannan alqur'ani balarabi, litunzira ummal qura. Allah ya ce don ka gargaɗi uwar alƙaryu. Uwar alƙaryu ita ce Makka. Ma'ana ka gargaɗi mutanen Makka wa man haulu ko wa man haulaha, da dukkan alƙaryun da suke kewaye da Makka. To idan an ce Ummul Qura Makka, wa man haulaha irin su America da London, wa man haulaha Nigeria da Niger, duka duk wani birni yana ƙarƙashin wa man haulaha. Amma wace ce mama? Allah ya ce Makka. Allah ya ce la uqsimu bi hadal baladi.
Allah ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Allah ya nufi kowa da zuwa Makka. Allah ya nufi dukkan bayansa da shiga Makka da Madina. To ita ce Ummul Qura, litunzira Ummul Qura wa man haulaha. Allah ce don ka gargaɗi uwar alƙaryu da dukkan garuruwa da alƙaryun da suke kewaye da ita. Gari ne da Allah ya bashi wani irin amincin da ba a taɓa saukar da shi a wani gari ba in ba Makka ba. Haraman aminan, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Wai mic ɗinsa nan ma yayi ne? Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Allah ya ce ba su lura ba, mun sanya harami amintacce, wa yutakaffafu nasu min haulihim, ana cisge, ana kai farmaki, ana ɗaukan shaho ma waɗanda suke kewaye da Makka, amma ba su ga Allah ce ba a shiga Makka ba, saboda ita an sa ta haraman aminan. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Allah ya ce ba su lura ba, mun sanya Makka ya zama harami amintacce, wa yutakaffafu nasu min haulihim, ana cisge, ana farmakan dukkan garuruwa da alƙaryu da suke kewaye da Makka, amma ba a shiga Makka. Allah ce ba su lura ba. Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakattaf min ardina.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wata ran kafiran Makka suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna tabi'il huda ma'aka, idan muka bi shiriya tare da kai, wannan shiriyar da ka zo da shi, idan mu ma muka ce za mu bi, nutakattaf min ardina, za a ciccisge mu, za a farmake mu a ƙasar mu, ma'ana za mu shiga halin kakani kayi a Makka. Idan muka ce za mu yi musulunta, za mu yi imani, za mu tafi tare da kai akan shiriyar da ka zo da ita, nutakattaf min ardina, za a yi ta mana kisan ɗauki ɗai-ɗaya, nutakattaf min ardina, za a ƙwace gonakinmu, za a ƙwace shagunanmu, za a karkashe mu. Allah sai ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ya ce to ban ba su dama, ba mu zaunar da su a harami da yake amintacce ba. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, kuma ana kawo kowane nau'in 'ya'yan itatuwa zuwa Makka. Ko a garin ku ake noma abun, in ka je Makka sai kaga yafi walwala. Allah ya ce in gizo shi ake zuwa Makka. Awalam numakkin lakum haraman aminan. Allah ya ce ku da muka samar muku da harami amintacce, kuna bautan gumaka, kuna shirka, kuna kan kafirci, muka tsare jininku a Makka, ba a iya shigowa a farmake ku. Yanzu kuma ku ce za ku yi tauhidi, sannan kuma ku ce nutakattaf min ardina. Lissafin ne yake juyewa, lissafin ne yake juyewa. Idan aka jarabci mutum to sai tunaninsa la hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa kaga wannan addu'a, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Wato ita gaskiyan ka ganta a gaskiyar ta ma wallahi ni'ima ce. Sannan a baka ikon bin gaskiyar. Duk abin da yake gaskiya ne, akwai wani yana ganin abin wallahi kishiyarsa. To idan mutum ya shiga wannan jarrabawa ta musifa, Ai Allah ya ambaci haka, ina jin Suratul A'raf ne, in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila, ko a farko ne ce wa in yarau sabilal gayyi yattakiduhu sabila. Kaga an samu upside down.
واتخذ من بعد موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ya kalli shiriya kuma aka ba shi dama ya kalli shiriyar a shiriyar, wallahi an mai ni'ima. A ba shi dama ya bi shiriyar, an gama mishi sutura. Idan bata aka bayyanar wa mutum bata, ya ga batan ya gane batan, an mai sutura. Idan aka ba shi dama ya guje ma batar, wallahi an gama yi mishi sutura. Jama'a mun fahimta? Wadda ya samu wannan ya fada cikin wannan musifan, abinda masifa ne shi sai ya dinga ganin shi mafita ne, abinda mafita ne sai ya gan shi masifa ne. An samu matsala ko ba a samu ba? An samu. To sai suka ce innattabi'il huda ma'aka nutakattaf min ardina. Idan muka bi shiriyan nan tare da kai, za a karkashe mu, za a ciccisge mu a cikin garin Makka. Allah sai ya ce awalam numakkin lakum haraman amina. Allah ce ba mu ba su dama muka zaunar da su muka amintar da su a cikin harami amintacce ba. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, kuma ana jawo ana kawo duk wani dangin 'ya'yan itatuwa, ƙasar garin baya nomuwa. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in.
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الطيبات لعلهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Min at-tayyibat ko min ath-thamarati. To yana daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bawa shine a nuna ma shiriya, a baka dama ka bi shiriya. Garin bayi nomuwa, amma ba ɗan icen da za ka nema baka samu ba. Akwai aya ko ba aya? To amma sai tunaninsu ya je zuwa kan abin da ba shi ba ne. Yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ce arziki daga gare mu. Wani ma'aikaci ne, duk abin da za a yi za a karɓi rashawa, a ci hanci, a yi kaza, a yi kaza. Shi lissafinsa waɗannan abubuwan ba in ba su albashin ba zai yiwu ba. Lissafi ya juye mishi ko bai juye mishi ba? To yanzu Allah ya riƙe ka, ya riƙe ka, bai yada ka ba. Ga haram da kake mu'amala da shi, yau kuma ka ce za ka bari, kuma ka ce za ka shiga uku. Ita rayuwa tana ɗauke da jarrabawa, amma ba a taɓa wadda ya yi Allah ya bi Allah, Allah ya yada shi ba, ba a taɓa yi ba. In tansurullaha yansurkum, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ka bi Allah kuma ka ɗauka wai bin Allah ne zai sa yanzu ka shiga matsala, lissafin ne ya juye maka. Amma shi Allah ba haka yake ba, ba haka yake ba, kuma ba a taɓa a tarihi ba, ba a taɓa ba. To inda kuma za ka gane lissafin a juye yake, to in baka bi shin ba sai ka ji daɗi. E yanzu ga sunan da yawa ba ustazai ba ne, to da ba su zama ustazan ba sai suka yi kuɗi. Tun da ake yana ganin ustazai, to da baka zama Ustaz ɗin ba, in ustazanci matsala ne, da baka zaman ba mai ka kulla?
Allahu akbar, Allahu akbar.
To haka ne. To.
Kar ka yadda kama Allah mummunan zato. Akwai waɗanda Allah ya ce zunnuna billahi ghairal haqqi zannal jahiliya. Kar ka ma Allah mummunan zato. To wannan ita ce Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa ya ce wallahi innaki la khairu ardillahi wa ahabbu ardullahi wa ahabbu ardullahi ilallahi wa ahabbu ardullahi ilallah. Annabi ya ce wallahi innaki Makka ke. Ran da zai yi bankwana da Makka, zai yi hijira, sai da ya haura kan wani tudu ya tsaya ya kalli Makka da kyau, ya ce wallahi na rantse da Allah innaki la khairu ardillah, ke ce mafi alkhairin ƙasan Allah. Duk inda ɗan adam zai taka, annabi ya ce wallahi ke ce mafi alkhairi a gun Allah. Wa ahabbu ilallah, ke ce kuma gari mafi soyuwa a gun Allah. Ke ce mafi alkhairin ƙasa a wajen Allah, ke ce mafi soyuwan gari a wajen Allah. Walaula akhrajatni qaumi ma kharajtu minki. Yace kuma ba don mutane na sun fidda ni ba, ba zan fita daga cikin ki ba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadha balad, annabi ya ce kun ga wannan gari na Makka, haramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah ya haramta Makka, ya mai da shi harami mai alfarma yawma khalaqa as-samawati wal arda, tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Tun ran da aka halicci ƙasa aka fidda Makka. Idan yau malamai suka ce shi kuma Annabi Ibrahim ya zo ya launching wajen. Haramahu Allahu yawma khalaqa samawati wal arda fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyama. Annabi Allah ya ce Makka harami ne. Haramahu Allahu, Allah ya haramta Makka, ma'ana ya mai da ita harami mai alfarma ila yawmil qiyama, har ranar alkiyama. Har ranar alkiyama sunanta ba zai canza ba. Wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli. Annabi ya ce bai taɓa halatta ga wani yaƙi Makka ba kafina da ɗai, ba a taɓa ba wani ya zare takwabinsa, makaminsa ya shiga Makka da yaƙi. Annabi ya ce ba a taɓa yi ba. Walam yahilla li illa sa'atan min nahar, ni ma wani yanki wani lokaci aka ban aka ce in yi Fathu Makka a ciki. La yu'badu shajaruha. Annabi ya ce ba a cisge, ba a tumbuke itaciya a Makka. Kaga wani ɗan ciyawa haka ce bari ka cire shi, a'a, harami ne. A ruwayar Bukhari, Abbas ya nemi alfarma na ciyawar ifkir da suke rufin ɗakunansu da shi. Annabi ya ce illal ifkir. Wala yunaffaru saiduhu, kuma ba a fafaran abin farautan Makka saboda aminci. Wa man dakalahu kana amina.
Allahu akbar.
Shine ayar gaba Allah ya ce wa anta hillun bi hadhal baladi, ay halalul laka ma tasna'u fiha min qatli man yastahiqqul qatl wa asr man yastahiqqul asr. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka, la uqsimu bi hadhal balad. Sai ya ce wa anta hillun bi hadhal balad, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an halatta maka yaƙi a Makka na wani lokaci. Shi kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka taɓa bashi wannan dama. Waɗansu malamai suka ce wa anta hillun bi hadhal baladi ai anta muqimun bi hadhal balad. Allah ce ina rantsuwa da Makka. Allah ce yayin da kake zaune a Makka, ma'ana kuma kana zaune a Makka.
Saboda ka Makkan Makka ce yadda muka faɗa. To lokacin da annabi ke cikinta kuma Makkan tana ƙara zama Makka. Wa anta hillun bi hadhal balad. Waɗansu malamai suka ce an halatta maka yaƙi a Makka lokacin fathu Makka, duk abin da kai Allah ya halatta maka. Waɗansu malamai suka ce wa anta hillun bi hadhal balad, kana zaune a garin Makka. Allah ce wannan daraja ce ga Makka. Allah ce to ina rantsuwa da Makka kuma ga ka a zaune a Makka. Wa walidin wa ma walada. Allah ce kuma ina rantsuwa da mahaifi da abin da ya haifa. Waɗansu malamai su tafsiri suka ce wa walidin wa ma walada, walid shine annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa ma walada zurriyarsa. Waɗansu malamai suka ce wa walidin mahaifi, kowane mahaifi, wa ma walada da kuma wadda shi kuma bai haihu ba. Shi an haife shi amma shi kuma baya haihuwa. Jama'a mun fahimta? Duk ta fiskar da ka kalli Alƙur'ani sai ka tsinkayi abin da yake isna da karatu gare ka. E wannan rantsuwa wa walidin wa ma walada, Allah yana rantsuwa da mahaifi annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa ma walada da abin da aka haifa shine zurriya na annabi Adam alaihi salatu wassalam, ko wa walidin kowane wahayi mahaifi, wa ma walada da abin da ya haifa. Wato ka kalli kanka, ka kalli mahaifinku, kuma ka kalli 'ya'yanka. E shi yasa idan mutum yana so ya yi adalci a cikin iyalansa ko ya yi adalci wa iyayensa, to ya kalli iyayen kuma ya kalli 'ya'yansa. Yadda kake riƙe da gidanka, ka kalli 'ya'yanka, ka kalli matanka. Idan aka ce babanku haka yake riƙe da ku, don Allah za ka ji daɗi? Rikon yayi yadda dai kai kake riƙe da gidanka. Yanzu a ce ku ne haka babanku yake riƙe ku, don Allah hakan yayi ko bai yi ba? Sannan waɗannan 'ya'yan haka ne, waɗannan 'ya'yan da kake kallo a gaba gare ka darasi ne, inda Allah ya ga dama da ɗayansu ne a ciki kai ma kake ce mishi baba.
Gaskiya ne.
Eh.
Akbar. Allahu Akbar.
To akwai aya a cikin abin da yake haihuwa, wadda ya haifa da wadda aka haifa duka idan ka kalla akwai ayoyi manya. Ka kalli mahaifinka, yadda kake mu'amala da shi, yadda kake kyautata mishi, yadda duk abin da kake mishin nan, a ce to yanzu ga wata takarda ka sa hannu, yadda kake ma babanka nan haka 'ya'yanka da su ma, ka saya? Yawwa, yadda dai yanzu kake da mahaifinka, in ya rasu ma to yadda kuka rabu da shi, irin abun da kake mishi haka kai ma su taso su maka. To wannan sai baka dama kai kana so su zo su hidimta maka su baka kula. Amma har yau mahaifinka yakan je ya duka a gona, kai kana can gida kana danna wayarka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. E, ka kalle yadda rayuwar take yau. Za ka samu uba shi kaɗai, idan 'ya'ya 10 ya haifa, duka 'ya'ya 10 shi zai ɗauki ɗawainiyan karatunsu, rashin lafiyarsu, kai zai iya ɗaukan wani ɗan ma a tafi da shi asibiti. Ɗan uwan yaron, wansa ko ƙaninsa, bai san ma an tafi da wani asibiti ba. Haka ne ko ba haka? Wani kana ɗaki kana bacci za ka tashi a ce mahaifinku ko mahaifiyarka sun tafi da su wane ko sun tafi da wane ko wacce asibiti. Shi kaɗai bai taɓa haɗa kuɗi da wani ya yi jinyanka ba. Amma yau idan ubansu ya kwanta sai su ce a zo a yi mitin, a zo a yi mitin. Shi bai taɓa mitin da wani kafin aka haɗa kuɗin makaranta ya biya maka ba. Yanzu kai da ka sayi magani sai 'yan uwanka sun zo an yi mitin. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, sai an yi mitin.
Duk rayuwarka tun da ka taso bai taba haɗa kuɗi da wani ba. In bashi zai ci bashin, shi kaɗai zai ci bashin, a kansa bashin yake, ya biya kuɗin makarantanka ko ya kai ka asibiti ko ya shiga larurar rayuwarka. Ga sunan da ka same su a asibitin, zama a gun uban canji suke yi. Ka samu yaro yana fushi wai wansa ko kaninsa bai zo ya karɓe shi ba, ubansu ne yake kwance akan gadon. Ba fa shi zai yi abincin da za a kai asibitin ba, ba fa shi zai sayi maganin asibitin ba. Zama ne na kula da uban, saboda in zai sha magani ko wata buƙata canji suke yi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. To wadda bai zo ya karɓi dan uwansa da wuri ba, zaka ga suna maganganu na rashin jin daɗi, bai zo ya karɓe shi ba. Haka ne. Saboda haka shi haka ya tashi, duk aihuwan ya gama, ya gama, ya gama. Tun da ya fara aihuwan har ya gama, bai aifi ɗan da zai zo ya miƙa mai 100,000 ya ce baba ga wannan ko da ka sayi wani abu ba. Haka ne, haka ne. Zai iya shigowa gida, mahaifinsa na nan, mahaifiyarsa na nan, ya je ya sayi nama ko kaza ya wuce da shi wajen matarsa, mahaifiyarsa ba ta san ma an shigo da shi ba. Amma yana faruwa ko bai faruwa? To inda mutum mai lissafi ne kuma lissafin bai subce mishi ba, duk ran da ka shigo da shi ba su sani ba, ka nemi diyari ka dinga rubutawa, don kai ma ɗanka zai zo ya wuce da nashi. To kar ya zo wucewa da nashi ka yi faɗa. In kaga zai wuce ka ce to wannan na wancan ne, shi kenan. Haka ne har ma kar ma ka bata lokacinka. In shi ma ya zo zai wuce, kar ka ce ni baka kula da ni, a'a. Saboda haka sai ka cire wannan ɗayan da kai ma ka wuce da shi ɗin. Idan wata kai sau 10 ka wuce da shi, shi ya wuce na 12, to za ka iya magana. Amma in na ɗaya ne kai ma ka yi shi. To saboda ka kalli mahaifinka yanzu, yadda kuke mu'amala da babanku, yadda kuke mu'amala da babanku yanzu, kai waɗannan yara suka tashi suka ce haka da su ma, ka ji daɗi? Za ka ji daɗin haka? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wallahi za ka samu akwai wadda kyautan da ya zai ma budurwarsa, kyauta da zai ma budurwarsa, kai wata budurwan ma shi ma ya san ba aurenta zai yi ba, wallahi bai taɓa ɗaukan wannan kyautan ya ba wa mahaifiyarsa ba. Wallahi bai taɓa ɗaukan wannan kyautan ya ba wa mahaifinsa ba. Bai taɓa ɗaukan 500,000 ya ba wa mahaifinsa ya ce mishi gashi ko kana da wata buƙata ba. Amma wallahi akwai wadda in aka haɗa kuɗin da ya bata ya fi miliyan 10. Kai akwai wadda miliyan 10 ma zai iya bata a lokaci ɗaya wallahi. Manyan 'yan iskan ba suna nan. Wallahi suna nan. Suna nan. Duk tafiye-tafiyenta da komai shi zai sayi tiket a tura mata, a saya mata babban gida a wani birni a bata. Ka ganta da babban gida, wallahi wani ne ya saya mata gidan da mahaifinsa yake zaune ko mahaifiyarsa, wallahi bai kai ɗayan biyar ɗin wannan gidan da ya saya ma wannan ba, kuma ba wai aure ne tsakaninsu ba.
Sa a gyara.
Amin. To sai Allah ya ce,
لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد.
Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadi. Allah ya ce hakika mun halicci ɗan adam a cikin wahala da fuskantar ƙalubale a cikin rayuwa. Haka ake cikinsa, haka ake aihuwarsa, haka yake tashi. Tun daga ciki, daga nan a juya nan, ita ma wacce take ɗauke da cikin ta juya nan, ta juya nan.
Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha. Haka za a zo a tashi, a fara tafiya, a fara lissafi, har a kai matakin farko. Wani yaro ne an tura shi jami'a man sagir, sai ya ƙi karatun ya gudu. Tura mai ya kashe kuɗin. Shi ne muke mai nasiha, muka ce kaga duk wahalan karatun nan, wallahi cefane ya fi shi wahala. Ka tsaya kawai ka yi abin da ya dace. Haka ne ko ba haka ba? Ai duk wahalan da ka gani a gona, wallahi kawo cefane ya fi shi. So kai seti kawai tun da wuri. Har ma haka ne ko haka? Eh, da kaga yaro a ƙofar gida yana zaune yana ta daddanna waya. A lokacin yana shiga ya ɗauki abinci ne. Time na zuwa, wallahi gwanda ka ware. Gwanda ka ware. Ka miƙe, ka tashi tun da ƙarfinka da basirarka. Wallahi kai abin da ya dace. Duk wahalan da kake gani a makarantar nan, wallahi wannan wahalan kawo cefanen ya fi shi. Kuma yana nan yana jiranka. Kuma duk wayanka ya ka kawo cefanen. Saboda kawai ka tsaya, in sana'a ce ka tsaya ka yi, duk abin da yake zai taimake ka a rayuwa ka tsaya ka yi. Kar ka bari sai lokaci ya ƙure. Cefane da ka kawo, ko tonon foundation za ka yi, sai ka yi ka kawo cefane. Dole sai ka kawo cefane. Kuma da ka kawo ko don cikinka. Za ka kawo ko don cikinka. Yanzu da kake ganin mutane suna tafiya suna haɗa hanyar nan, ai cefane ne. Eh, cefane ne. To ita rayuwar duniya, abubuwa suna daidaita ne lokacin da mutum ya dace da rahamar Allah. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqih.
أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara rayuwarsa cike da ƙalubale da kuma abubuwan da jiki bai so, to dole sai ya yi haƙuri. Ko wata baiwar Allah da za ta musulunta ne, bari mu zo. Nan saboda mace ce ko? Eh, akwai, ya kamata dai. Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka. Masha Allah. To muna magana akan laqad khalaqnal insana fi kabadin. Allah ya ce hakika mun halicci dan adam a cikin ƙalubale da wahalhalu irin na rayuwa. To ita rayuwa haka ake yi, duk damar da ka samu ka yi amfani da shi zuwa ga nasara a duniyarka da lahirarka. Amma ita rayuwar duniya ba a settling. Mun gane ko? Ba a settling. Eh, kar ka yaudari kanka, kar kuma ka bari wani ya yaudare ka cewa sai yanzu ka bar abu kaza sai ka yi settling. A'a, duk lokacin da ka samu dama na alkhairi ka yi amfani da dama. Duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da damar. Kar ka ce za ka tara abubuwa sai ka yi settling ku. Duk inda ka je kan nan ma akwai irin ƙalubalensa. Mun fahimta ko? Allah ya sa mu dace. Allah ya ce laqad khalaqana al-insana fi kabadin, haƙiƙa mun halicci ɗan adam a cikin wahala. To shi yasa kar wahala ta sa ka gudu wa nasara. Duk lokacin da ka hangi ga can wani gold ɗinka, to kar ka damu da wahalan da ke hanya zuwa ga riskan nasararka. Ka yi haƙuri, wannan hanyar dubbai sun bi ta, dubbai sun bi ta. Duk kuma wanda yake son nasara a rayuwa, duk wanda yake son nasara a rayuwa sai ya yi haƙuri a rayuwa. Allah ya ce a yahsabul insan, a yahsabu allan ya qadira alaihi ahadun. Allah ya ce yanzu ɗan adam yana tsammani, yana zato ne babu mai iko a kansa. Kasan wani idan ya sheƙi iskar ba daidai ba, Sai ya ji kawai ya zama wani on top. Eh, haka ne mana, ba haka Adawa su ma suka yi ba? Suka ce man ashaddu minna quwwa.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Adawa sun yi girman kai, iyakar girman kai, sun yaƙi Annabi Hudu alaihi salatu wasallam. Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi. Allah ya ce amma Adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, suka ce waye yafi mu ƙarfi? Kaga ai sun sheka da yawa. Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to yanzu ba za su lura ba, ba za su yi dubi ba, anna Allah allazi khalaqahum, Allah wanda shi ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi. Jama'a mun fahimta? To wani haka ne, idan ya samu duniya ko ya samu mulki ko dukiya ko wata dama a rayuwa, to lai kallon banza yake ma kowa, ganin shi ba kowa ba ne. To shi yasa daga cikin sunnar Allah a rayuwa kuma kafin ya bar duniya Allah sai ya mai da shi ba kowa ba. Eh, haka Allah yake. Eh, duk wanda ya daga kai saboda girman kai sai an saukar da shi. Babu wani isasshe in ba Allah ba. Allah ya ce a yi hasabu Allah ya ƙadira alaihi ahadun, yana tsammani babu mai iko a kansa ne. Ya ƙulu, yana cewa a halaktu malan lubadan, na kashe kuɗi mai yawa akan abu kaza da kaza da kaza. To ai dama tun da ka ji girman kai ai akwai sansanan dukiya ko? Eh, ita kuma dukiya idan ba sa'a ka ci ba, kana samunta, to dama shaidan ne zai zama babban mai baka shawara. Da yawan dukiya, Ƙaruna, shaidan ne a ya raɓe shi. To da yawa in dukiya ta zo kuma aka samu rashin dace, rashin albarka, to sai ya zama special advisor din shaidan ne. Eh, dukiya wannan da ka ganta, a halattu malam lubada da Allah, dukiya mai yawa wannan allabta ta akan wannan, wani dukiyarsa, dukiyar yana kashe ta ne akan mata. Babbar hanyar da yake kashe dukiyarsa shine harkar mata. Ka dubi garuruwanmu, wani dukiyarsa yana kashe ta ne akan harkan kokuwa, wani dukiyarsa yana kashe ta ne akan harkan dambe, wani akan harkan ƙwallo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Za ka samu zaratan katti ne ga sunan a zaune, da kudinsa yake ɗaukan ɗawainiyan hidimansu. Eh, halattu malan lubada, ai an sa kaya a wannan harkar. Eh, ya kuli yakan ce a halattu malan lubadan, na kashe dukiya mai yawa. To abinda ake duba, a me ka kashe dukiya? Watan ita masifar dukiya malam, ita fa in ka kashe ta ba wai ta wuce kenan ba, wato inda matsalar yake kenan, za a dawo abin da ka kashe a sake sabon lissafi. Wallahi a sake sabon lissafi. Saboda ka 5,000 ne ka tura ma wata, za a dawo.
A tambaye ka wannan kuɗin da ka tura na menene? Ba shi ba ne min aina tasabahu wa fima anfaqa, ta ina ka samu, ta ina ka kashe. To aka ce wannan 5,000 ko 10, sai ka ce na ba mu wacce ne, sai a ce na menene? Ke ma wannan kuɗin da ya shigon, min aina tasabahu, ta ina ka samu ba, na menene? Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Kuma za ka yi bayani ko ba za ka yi ba? Na rantse da Allah, za duk kuɗin da ka tura mata sai ka faɗi na menene. In wakafi kai sai ka ce wakafi ne. In wakafi ne sai ka ce wakafi ne. Ai abun Alhaji Isa da lissafi. Kar ka ɗauka in ka bata 50,000 ɗin ya wuce, ya wuce. A'a, wallahi za a tambayi ka 50,000 ɗin me. To ba tafiyar 50,000 ɗin ne matsalar ba, kare na meye ɗin wallahi shine matsalar. Ba 100,000 da ka batan shine matsalar ba, tambayan ka da za a yi a wajen tsayuwa cewa 500,000 ɗin na meye shine matsalar. Da in ka bayar ɗin kuɗinka ya tafi a banza, to da ai ruwa ta sha. Duk wannan ya ƙulu a halattu malar lubadan, duk kuɗin da ka kashe wallahi tallahi sai an tambaye ka, sai an tambaye ka. Kar ka zauna kana tunanin a'a abu kaza ya halatta bai halatta ba, kai dai ka san za a tambaye ka. In ya halatta ai zaka ma Allah bayani. In ya halatta shi bai san ya halatta ba ne? Ya fi ka sani. In ya halatta ai shi ya halatta. To ba kashe dukiya da yawan ba, a'a, bincike akan abin da aka kashe. Saboda haka duk abin da za ka nema, ka san hanyar da ya kamata ka nema. In za ka kashe, ka san hanyar da ya kamata ka kashe. Idan ana maganan dukiya maras albarka, waɗansu su ɗauka wai dukiyan ba ta da yawa ne. In an ce dukiya ba za ta yi albarka ba in kaza ne, sai su ɗauka ana nufin ba za ta yi yawa ba ne. To kuɗin ɗan ƙaru ne ya yi yawa? Ya ba za ta yi yawa ba? A matsalar da dukiyar da ba ta da albarka take zuwa da shi, matsalar da take zuwa da shi, matsala tun daga nan duniya, matsala a kabari, matsala ranar tashin alkiyama. Ai shine rashin albarka. Dukiya mallakar ka ta zama maka sanadiyar wahalar duniya ko lahira, ai shine matsala. Ba yawa ba ne. Dukiyar haram za ka iya tara ta kafi kowa ma kuɗi a jihar ku. Ba za ta yi yawa ba ne a rashin albarka. Kawai dai dukiyarka ce, amma ita za ta yi sanadiyar halakarka. To ya nuna ba ta da albarka. Ya ƙulu a halattu malan lubadan. Saboda ka duk inda za ka kashe dukiyarka ka dinga natsuwa, ka dinga natsuwa inda za ka kashe dukiya. To haka kuma in aikin alkhairi ne, yawwa, idan ka ɗauki 10,000 ka ba ma wani kyauta ko ka ba shi sadaka 10,000, watakil 10,000 nan a yau zai kashe ta. To amma kai kuma 10,000 nan da ka amfane ta har abada, har abada. Shi a yau zuwa gobe ya kashe ta, kai kuma wannan 10,000 har abada. Allah ya samu dace. Allah ya ce a ya hasabu allam yarahu ahadi. Allah ya ce yana tsammanin ba wani da yake ganinsa ne. Lokacin da kake kashe kuɗin, Allah ce kana tsammanin ba wanda yake gani ne? Akwai, akwai. Ana lissafawa, ana kidayawa, ana ajiye maka lissafi. Allah na ganinka, duk abin da kake yi Allah na ganinka. Kuma ɗaya daga cikin kashe dukiya mafi haɗari shine ka gadar da abun da za a saɓi Ubangiji da shi. E, ka gadar da abin da za a saɓi Ubangiji da shi.
Yadda aikin alkhairi ke naso, haka aikin sharri yake naso. Idan ka taimaka ma wani ko ka nusar da wani zuwa ga abun da yake alkhairi ne, ina kana da kamisho. To haka in ka nusar da wani ko ka taimaka ma wani akan laifi, kana da kamishin. Kamishin da kuma bai kasa abin da shi ya samu a laifinsa ba. Karka yadda haka kawai wata ta ce wai ka sa mata data. Yawwa. A'a, ai matsalar shi ne za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka ba? Allah ya ce a Ƙur'ani wa kullu shay'in.
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير.
Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Allah ya ce komai suka aikata yana cikin littafi. Kullu shay'in, kai ma ka san fasaran kullu shay'in. Komai da komai fa'aluhu da suka aikata fi zubur yana cikin littafi. Wa kullu sagirin wa kabirin, kuma duk ƙarami da babba, mustatar, an rubuce shi sadara sadara, layi layi. Kullu shay'in. To in ka tura din shi baya ciki? Yawa, to yanzu in ka tura mishi ko ka tura mata watakil karatun Alkur'ani ko karatu da a saurara ko wani abu za a yi da shi na alkhairi ko za a yi downloading wani aiki na alkhairi, kar a je a yi na sharri kuma da saninka. Jama'a mun fahimta? To sai Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn. Allah ya ce ba mu sanya mishi idan duna biyu ba. An dawo kan ni'imomi kenan ko? Yawa, shi Allah bai cancanci butulci a gumbawa ba. Duk ta inda za ka yi butulci, bai kamata ka juyar da butulcinka zuwa ga Allah ba. Alam naj'al lahu aynayn. Allah ce mu sanya ma ɗan adam idan duna guda biyu ba, wa lisanan wa shafatayn, muka sa mishi harshe da labba biyu da yake magana da su. La ilaha illallah. Manyan ni'imomi wadda rayuwarka ta ginu a kansu, rayuwarka ta ginu a kai. Za ka buɗi ido ka gani, za ka ɗaga harshenka ka yi magana, ka furta abin da za ka furta, labbanka su tsare maka, su tantance maka yadda za ka yi furuci da maganarka, su fitar da tsarin dirinka. Idan aka ce ɗan adam ba labba, bayi ganuwa. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Allah ya ce da kuma harshe da labba biyu, sai ya ce wa hadainahu najdain. Sannan kuma mun shiryas da ɗan adam hanyoyi biyu, na daidai da rashin daidai. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya nusar da ɗan adam nagartacciyar hanya da mummunar hanya. Shine fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fujuraha wa taqwaha. To ka ɗauki hanya mai kyau. Wannan hanyar ita ce ake nasara a nan rayuwar duniya, nasara a kuma lahira. Idan ka ɗauki mummunar hanya, asara ce a nan duniya kuma asara ce a lahira. Kuma duka biyun ga mai haƙuri ba dogon zango ake ɗauka ba. Ba dogon zango ake ɗauka. In ka ɗauki aikin kirkin yanzu nan za ka ga ka zo ka wuce. In ka ɗauki ma na banza yanzu za ka wuce. Yanzu za ka wuce. Saboda ka yi haƙuri Da bin hanyar da take nagartacciya domin samun nagartaccen rayuwa duniya da lahira. Ka kauce wa gurɓatacciyar hanya domin guje wa gurɓatacciyar rayuwa a duniya da lahira. Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu, Allah ya muku albarka. Ayoyin da suke gaba suna alaƙa da infaki, musamman akan marayu da kuma miskinai da sauransu. So sai mu bari sati mai zuwa in Allah ya kai mu, sai mu zo mu yi magana a kansu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.